بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau ranar Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 5 ga watan 4 na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce munasabar ta irin wannan wata na Ramadan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watan Ramadana wanda shine a cikin sa aka saukar da Alqur'ani. Da yau kuma muna cikin wannan sura har yanzu, Suratul Mumtahina ko Suratul Mumtahana, wacce take karantar da mu darussa daban-daban. Asbabun nuzul daga cikin abubuwan da wannan sura ta sauka, muna kan waɗannan hadisai na wato shi wannan sahabi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Hatib bin Abi Balta'ata, wanda ya aika wannan wasiƙa zuwa ga mushrikan Makka a halin yana musulmi, yana mumini, kuma da ƙarshe ba da uzurinsa cewa ba yayi ne dan wato kutun gwila ko kafar ungulu ga lamarin musulunci da manzon Allah ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi uzurinsa a cikin wannan aya. Tun daga shekaran jiya da jiya Maulana Shehul Islam yake tattaunawa da mu a cikin wannan tafsiri na Firiya da tafsiri. Dangane da masu bibiya za su duba sifili na 6, shafi na 126, a cikin jawabai da Shehul Islam ya kawo su sardan cikin lokacin da yake gabatar da tafsirin a kaido hayati. To hadisin da yake kotin daga ciki hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita hadisan daga Amru dan Dinar. Shi wannan hadisi yake cewa akabarana al-Hasan bin Muhammad, Hassan dan Muhammad ya bani labari cewa ya ji Ubaidullahi dan Abi Rafi'in yana cewa ya ji Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ni. Ma'ana yana nufin lokacin da mala'ika Jibril ya gaya manzon Allah cewa akwai wata mace da ta tafi da wannan takarda ta sirri dan a bata ta kai wa waɗannan Qurayshawa. To a cikin wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, Sayyidina Ali ya ce da shi ne da Zubairu da Miqdad, har dai karatutuka suka koro kamar yadda muka yi bayani a baya. A cikin wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, bayan an karanta wannan takarda, bayan an karɓo ta ko an kwato ta da gurin wannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya karanta ta, sai gashi cewa wannan takarda ga daga wanda take, shine Hatu dan Abi Balta'ata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi ya haka, yace wallahi ne na rubuta ta ya Rasulullahi, kuma ba na yi ne dan munafunci ba ko dan kiyayya gare ka, a'a ni mutum ne wanda yake a garin Makka, ni bare ne, amma sauran muhajirun suna da ƴan uwa, suna da dangi waɗanda zai zama na sun kula da maganar dukiyarsu da ainihin ƴaƴayensu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya ji wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika amma innahu qad sadaqakum. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ga sahabbai ya ce wannan Hatibu dan Abi Balta'ata wallahi gaskiya ya gaya muku, abin da yake zuciyarsa cewar ba da munafunci ba wannan ba, wallahi haka gaskiya ne. To kaga kenan.
Ashe yi wa mutane kuɗin goro da abin da baka san zuciyarsu ba, to wannan babban haɗari ne, musamman sahabban manzon Allah. A lokacin Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ni ƙyale ni ma sare kan wannan munafikin. Sai manzon Allah ya ce, a a ya Umar, wannan fa da kake gani Hatib dan Abi Balta ta ya je Badar, fa innahu qad shahida Badaran, ya je Badar ba. Ka san matsayin yan Badar kuwa? Ka san abin da Allah ya faɗa akan masu Badar? Allah ya kalli zuciyarsu, ya kalli farkonsu da ƙarshensu. Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa? Abin da ya faɗa fa Allah ce yayi i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, inji manzon Allah. Yace Allah abin da ya faɗa ga mutanen Badar cewa ku aikata duk abin da kuka so, ni na riga na yi muku gafara. To sai wannan sura ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya, kamar yadda ainihin karatu ya gabata. Wannan haka Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, ya kawo shi a cikin Kitabul Magazi, a cikin babin nan da ya magana fatahu Makka da kuma wato aiken nan da shi Hatib dan Abi Balta'a ta yayi zuwa ga mutanen Makka, yana sanar da su zuwan manzon Allah. Hadisi na 4000 kamar da muka faɗa a jiya da 274. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Fada'il Sahaba, ya kawo shi a cikin babin nan na falalar mutanen da suka samu damar zuwa yaƙin Badar tare da manzon Allah. Kuma ya kawo maganar wannan kissa ta Hatib dan Abi Balta'a ta shi a cikin ruwayar Muslim, shi ma a hadisi na 4550 daidai. Kuma yana daga cikin abin da kullum ake nuna wa mutane kada ya zamana suna ainihin wato shine layan bagi, bai kamata a ce a gane wa mutum cikin abin da yake ba a san manufarsa ba. Wannan ƙarasan bayanin jiya ne ƙwarai da gaske. Wannan aya da malam ya ja, Allah ya ce ya yi wallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Maulana Shehu Salam ya ce to cewar ya ku waɗanda suka yi imani ɗin, a iya nan kaɗai akwai karatu mai zurfi tare da aikin da wannan sahabi da ya yi ya aika a ɓoye, amma har yanzu ba iya musulmi matsayinsa a gurin Allah yake ba, a'a, bayan musuluncinsa yana ma cikin imani, domin shi ake wa magana al'ibratu bi umumin lafazi, ana nufin dukkanin sahabbai da dukkanin mu'minai, amma a dalilin sa aka ce ya ayyuhal ladina amanu, a shi yanzu a cikin masu imani yake. Hadha dalilun ala imanin rajuli, wannan hujja ce, dalili ne akan imanin shi wannan mutum, wato ba a kira shi wanda ya yi munafunci ba, a mai imani sunansa. Sannan Shaykhul Islam ya ce aikin da ya sa aka yi wannan kira daga Hatib dan Abi Balta'a ne fa shi kadai, amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira mu'minan duk duniya a dalilinsa, sai aka kira dukkanin mu'minai. To a nan lallai a fassara mutum da jefa shi cikin fasikanci bayan ba a san manufarsa ba akwai haɗari, musamman ga sahabban manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a haƙƙinsu yana cewa ina haɗa ku da Allah akan sahabbaina, ba ruwanku da sahabbaina, ba ruwanku da sahabbaina. Annabi alaihi salatu wassalam an samu wani daga cikin sahabban manzon Allah ya sha giya a zamanin manzon Allah, aka zo aka yi masa hukunci, aka yi masa hukunci, har ma sahabbai suka ci gaba da tsine masa. Annabi ya ce a'a, kada a tsine masa, ai a zuciyarsa akwai soyayyar Allah da manzon Allah, akwai imani. Wannan dai kira ne ga 'yan zamaninmu a yau, 'yan wata mas'ala kaɗan su faɗa al'umma da zagi, su faɗa al'umma da kafirtawa, su faɗa al'umma da shirkantarwa, babu gaira babu dalili. Sai an yi hattara ƙwarai da gaske. Allah ya kare mu daga faɗawa cikin haɗari, wato yi wa mutane kuɗin goro da sasa a cikin wuta bayan baka san tsakanin mutum da Allah ba. Wala Allah kai abin da kake gani ɗin nan na laifuka da ka kasa yi masa, ka kasa ka masa mafita, tuni ma sun riga sun shirya da Allah kan wani dalilin. Kai kuma ka shiga kiɗanka na jiyo, kana yanke masa hukuncin zama a cikin wuta da halaka.
Allah ya ce la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya, ka kurki makiyana makiyanku su zama majibantan lamarinku, su ne kafiran Makka. Duk da ayat ta je geza, ta ja geza, kada mutum ya dinga muwalati da makiya Allah, makiya manzo Allah ko makiya bayin Allah, ka ce su ne abokanka. Ayat tana jan geza ila yawmil qiyamati. Kada ya zamana ka ɗauki soyayya ka kai wa waɗanda suke ba masoyan Allah ba, shine auliya. Tulquna ilaihim bil mawadda, Allah ya ce kuna sadan musu da cewa ku masoyansu ne, masoya ne a tsakaninku ku da su. Wa qad kafaru, bayan sun riga sun kafirce tintini, bima ja'akum min alhaqqi, daga abin da ya zo muku daga gaskiya. Alhaqqu, duk lokacin da aka ce alhaqqu ana sakinta a cikin ma'anoni guda huɗu. Sunan Allah alhaqqu, sunan manzon Allah alhaqqu, sunan alqur'ani alhaqqu, sunan addinin musulunci alhaqqu. Ya danganta da inda alhaqqu ta zo. To ana Allah tabaraka wataala ya ce sun kafirce da abin da ya zo muku daga gaskiya. Allah shine gaskiya, Allah shi ya turo manzon Allah, Allah shi ya baiwa manzon Allah alqur'ani, Allah shi ya baiwa manzon Allah addinin musulunci. Shi yasa a nan shi mufassiri ya ce alhaqqu ɗin nan dinul islam, addinin musulunci, sai ya ce wal qur'an, da alqur'ani. To da Allah huwa alhaq. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma sunansa alhaq idan an gangaro. Wannan kenan Allah tabaraka wataala yake tunawa musulmai kada su manta. Kullum abin da ake so ɗan adam ya gane a rayuwa, a addini da rayuwa, suwaye suke adawa da lamarinka, kakka manta. Musulunci bai yarda da mantuwa ba, amma abin da musulunci yake kai afuwa yake yi shi musulunci, amma ba mantuwa ba. Duk wanda ya karanci tarihi, da musulunci yana da mantuwa, da sai a ce to ai tunda maganar su Abu Jahil ta wuce an gama da su a filin Badar, ai shikenan kawai a share magana, ba sai an san yadda aka yi ba. A'a, sai an gaya maka wace adawa Abu Jahil yayi wa manzo Allah, wace adawa Walid dan Mugira yayi, wace adawa Asi dan Wa'il yayi, wace adawa Abu Lahab yayi, wace adawa matar Abu Lahab, da irin waɗannan duk musulunci sai ya gaya ma dan ya zama na ka samu marƙa a rayuwarka. Murƙa a rayuwarka, ka zama kidahumi, baka san daga inda kake ba, kuma baka san a inda kake ba, kuma baka san inda zaka je ba, baka san duniyar ka ba, ballantana ka san lahirarka. Tunda a duniya kake, sai ka kula da irin wannan. Dan adam ya zamana ya san inda yake, shi dan adam ne mai yanci, mai mutunci, mai kima. Ko da kwa makiyinsa zai mutu da bakin cikinsa, ka san yaya rayuwarka take. Wannan abin da addinin musulunci yake nuna mana kenan. Wanda duk ya san alkur'ani da kyau, ya san rayuwar manzon Allah da kyau, babu yadda za mutum ya zama wato solo biyo, ko mutum ya zama tasolabi ba gidaje, bai san wani tsari na rayuwarsa da zai zama na ya kafu ya zama ɗan adam ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Sai ka san daga inda ka fito. Shi sa ayar a nan me Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yana tunawa waɗannan sahabbai ne na manzon Allah. Mutanen Makkan da kuka aika wa takarda, yukhrijuna rasula, kun manta, har kun manta, kaga tuna musu yake yi. Har mantawa kuka yi, annabin fa da kuke so su suka fitar da shi. Yanzu kawai wani ya zo ya cutar da jagoranka, ya yi masa taɗiya, ya ɗaure hannunsa da ƙafarsa, ya hana shi sakat, baya son ci gabansa, kuma kawai sai ka ce wannan ne abokin mu'amalarka. Baka da hankali, baka da hankali. Yauwa, kamata ya wanda suka so cutar ku su taɗe ku, su hana ku sakat a rayuwar duniya da addini, ya zama da kun yi wani alama akan wannan, don kada a sake saran ku so biyu. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya tunawa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku fatina yukhrijuna rasula, su ne suke fitar da manzon Allah. Ma'ana wannan fi'ili ne mudari, amma ba da ma'anan madi fa. Akhrajur rasula ne. Me ba su yi manzon Allah ba? Babu yanda ba su yi ba. Qalawhu wa alawhu utuwa. Har ma a ƙarshen magana fa zuwa suka yi ƙofar gidan annabi suna jiran su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam kwab ɗaya. Kuma sai a manta da wannan? To musulunci baya mantuwa, sai dai ya afuwa. Kuma annabin da an je fito makkata, Ya kama su sun yi tsuru-tsuru a fitowar Makkata. Annabi ya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum, yanzu kun zo hannu, kun cutar da sahabbai na sun hijira ta farko zuwa Habasha, kun cutar da sahabbai na sun hijira ta biyu zuwa Habasha, ni ma kun cutar da ni har sai da na tafi Ɗa'ifa. Manzo Allah kenan. Sannan kuka zo neman rayuwa ta kuke, amma yanzu ita gaskiya ita ce tabbatacciya, yanzu duk kun zo hannu, yaya kuke gani? Sannan suka nemi annabi ya musu abuwa, ya ce iza huwa tulqa. Kaga musulunci abuwa ke nema, amma ba mantuwa ba fa. A ba mantuwa ba. Laga bata mala. Musulunci ba mantuwa ya koyar ba. Saboda haka Allah yake tunawa sahabbai khurujuna rasula sun fitar da manzon Allah. Sai Allah ya ce kai ba ma iya manzon Allah ba, wa iyyakum, har da ku. Kaji alqur'ani fa, Allah ga wata mala. A tuna maka kai ma kaza. Wani shehin malami yana yawan buga misali, yana cewa mutum ne kawai wani yaro ya yi tashin kuɗi a rayuwarsa, ya je wata ƙasa ya samu arziki ya dawo, yana zuwa sai ya sami wani mutum yana ta girmama shi, sai ya yi mutumin nan 19 ta arziki, yana so ya masa wasu abubuwa na alhairi. Sai mahaifiyar yaron ta ce, a baka san wannan ba? Ya ce ya aka yi baba? Ya ce wannan shi ya kashe babanka. Ta ga ta tashi, inda ɗan kirki ne, ai ta tashi daga aiki. To shine abin da wato musulmi ake so ya san daga inda yake. Yace wa iyyakum, hakku sun fidda ku min makkata, daga Makka, kuma sun takura muku, sun takura a gare ku. Kaman anan kana tambaya ko me hikimar ko dalilin da yasa suka takura wa sahabbai. Allah ya ce an tu'minu, laifin da kuka kai kun yi imani da Allah da manzon Allah, da gairi zunubin gaira annabi yuhibbukum kenan. Kaga mutum ba kai masa komai ba, ba wani laifi da kai masa a rayuwa, wata alaƙa ma ba ta haɗa ba ta ba haɗuwa da kai da shi ba, tana ce ka ci masa amana ba ko wani ba, amma kawai ya zuba karan tsana. To sai kai tunani me dalili? Idan abin da ka yarda da shi na addini a kansa yake kiyayya, to ya ƙara, dan ba daina za yi a ta ne magana ta daina za yi. Sai ka rasa me kai wa mutum yake adawa da kai, yake neman ci bayan ka, kai ba kai mu'amala da shi ba, ka zo masa da wani abu ba, amma yana ta adawa baya son ci gaban ka. To zai gane a dan kana son kaza ne ba za to ka ci gaba, ba za mu daina ba. Da to haka karatun yake ai. Yace an tu'minu, kawai saboda kun yi imani ne billahi da Allah, rabbikum, ubangijinku. Saboda haka kada ku jefa mu'amala da su da soyayya da wani sirri. Amma fa in kuntum kharajtum jihadan, in dai kun kasance kun fito ne dan yaƙi, wato kun fito dan yaƙi wa fi sabili, a tafarki na, ay la tubili'uhum ala amrikum, kada ku je ku bayyana asararanku ga maƙiyanku. Anan kafirai ake nufi. Mu kuma a rayuwar mu duk wani mutumin da baya son ci gaban ka, ɗebo asararan ka gaya masa, baka da hankali. Duk mutumin da yake maƙiyinka baya son ci gaban ka, kawai ka ɗebo komai naka za ka yi sai ka gaya masa, to baka san rayuwa ba. Rayuwar baka san ta duniya ba, baka san ta lahira. Wannan shine magana ta hali ta haliyar. Don kullum kamar yadda muke faɗa a tafsirai, tunda shi kansa wannan sura da muka shiga, na ga an ma fassara ta a wasu karatuka da muka yau shekara 7. Mun fassara ta a cikin wasu karatuka da muka yi na ƙasa. Kullum mun zo irin wannan muna cewa kakkai tsammanin da an faɗi kafirai ka ce kai su Abu Jahil, su Abu Jahil, ko an faɗi munafukai ka ce su Abdullahi dan Ubayyu dan Salul. A akwai na yanzu, akwai na lokacin ka, zai ka kiyaye da wannan. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku nuna wa maƙiyanku a sararanku in dai kun fito dan tafarki na, dan neman yarda ta, ko ci ga amaradati, dan neman yarda ta. Wala tattakhuduhum awliya'a, kar ku riki maƙiyan Allah, maƙiya manzan Allah su ne majibinta lamari, kar ku kuskura ku yi. Tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna sirranta musu maganganu don ku nuna kuna da soyayya a gare su. Wa ana alamu ma akhfaytum, ni na san abin da kuka koye. Kaga dai wato shi asalin wato Haɗin bin Abi Balta'a ake gaya ko, to Allah ya san abin da kowa ya koye. Wa ma a'lamtu, da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, to amma daga yanzu ku mun ja muku layi, wanda kai fa amma afuwa ba sahabin asali kenan da wanda suka yi irin wannan, sai ce to amma daga yanzu wa man yaf'alhu minkum, wanda ya sake aikatawa, ba wanda ya aikata ke, wanda ya sake.
Bayan an yi wonin, wanda ya sake yin irin wannan aiki ba shi da abokan asararai sai kafirai don su cutar da musulunci. Wanda ya haka ya sake sirrantawa kafirai asararan manzan Allah, faqad dalla sawa as-sabil, ya bace wa tsakiyar hanya, ma'ana ya bata, akhda tariqal huda, ya kuskurewa tafarkin shari'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake sake tunawa sahabban manzon Allah da duk wani mumini a halin rayuwa ba a ƙware da gaske. Makiyan nan naku da kuka bar masoyanku, kuke so ku yi alaka da waɗanda suke maso, ku yi alaka da makiyanku bayan kun san masoyanku. Kai ka sani, ke ki sani, a rayuwa fa yau akwai makiyin da jira yake ka kai buƙatar ka gurin sai wulaƙanta ka. To kai hattara, alaga wata mala. Duk mutumin da yana jiran ka zo gurinsa ne ya ma wulaƙanci dan abin hannunsa, to kar ka je. Jiran dama yake, ma'ana abin da ake nuna, suna jiran dama ku je gurinsu ne su ragargaza ku. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in yaskafukum, kafirai da kuke so ku yi mu'amala da su, duk lokacin da suka samu nasara a kanku, suka rabauta a kanku, ya kunu lakum a'da'a, za ku ga yadda za su kasance makiyanku, damar damar ku suke nema. Na fata ana fahimtar Qur'ani ko? Yawa, kakkace shekara 1000 da ta wuce ake, na shekara 1000 ne kuma na yau ne kuma na gobe ne. Yawa, duk mutumin da ya ga take-takensa ka zo hannunsa ya ci mutuncinka, kakka shiga. In baka zama nan baka kwalle yan siyasa zamani ko duk wanda ya leka ya ga za ta bare zai tsallake. Duk yanda ya ga za a rufe wani sai ya tsallake tafi gurin da yake ganin cinta. To kai ake nufi a rayuwa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan suka samu rabo a kanku, wallahi tallahi make ku ne. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, kuma za ku ɗanɗana kuɗan ku a gurin su. Za su shimfiɗa hannayensu, ma'ana na cutar da ku, na dukanku, na saranku, na harbinku, bil qatli, na kashe ku, wa darbi, da kuma dukanku, kai wa alsinatahum bisu'i, za su yi muku zagin tsaman nama. Kai al'ummar da dan da duk suka samu dama a kanku, wallahi ba za ku daɗa kuɗa, za ku daɗa kuɗa ku, ba za ku sha ta daɗi ba. Ko a zamantakewa mu ta Najeriya ai akwai wannan. A zamantakewa ko ta unguwa ko ta nahiya ko ta waye, akwai wanda ran da duk ya samu dama a kanka sai ka ɗanɗana kuɗa ka wallahi. Kuma sai ka sake kai bacci ka ce Allah zai kare? A shi Allah zai kare, amma bai ce ka tsaya kai bacci ba, ka yi taka ɗanɗan ka zama waɗakakke. Eh, ta Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa alsinatuhum bisu'i, kuma za su ɗanɗana muku cutarwa da harshe da zagi, bisabbi wa shatami, da zagi da ashariya. Shine abin da Bahaushe yake cewa zagin tsaman nama ko? Kaga nan ya ce sabbu wa shatam, ai ashatam ai zagi ne, sabbi ma kuma zagi ne. Da zagi da ashariya za su yi muku. Wawaddu, su waɗannan kafiran ma fa suna yin buri ne, sun yi buri, law takfurun, ina ma ku zama kafirai irinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Idan kun ba su wannan asararai ne saboda ‘ya'yanku ko saboda ‘yan uwanku ne na jini, maƙiya Allah ke. Saboda kuna ganin ‘yan uwanku ne, Allah ce lan tanfa'akum arhamukum. A gurin Allah a ranar tashin alƙiyama zumunta ba ta aiki. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Arhamukum, zumuntarku ba za ta amfana da ku komai ba, wala auladukum, ko ƴaƴanku. Mushrikai waɗanda suka zama kafirai, saboda dalilin su ne kuke tura musu sirrorin labarai na manzon Allah, To da zumunta da dukiya ba ta amfanar da komai a ranar tashin alkiyama. Domin Allah ya faɗe ta, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Saboda haka ranar alkiyama dukiya ko 'ya'ya ba su amfanarwa, shine yawmal qiyama, ranar alkiyama yufsalu bainakum, za a rabe tsakaninku. Ya kawo shi a bani lil majhuli, amma an karanta yafsilu bainakum, Allah zai rabe tsakani. Amma dai an kashi majhulun, wai zai rabe ne? Allah. Yufsalu bainakum, za a rabe tsakaninku, wa bainakum fatakununa fil jannati, ku mu'minai masoya manzon Allah, tanadin da Allah ya muku, ku za ku zama a cikin aljanna, wa hum finnar, su kuma suna cikin wuta, Allah ya kare. Wallahu bima ta'maluna basirun, Allah mai gani ne ijmalan wa tafsilan da duk abin da kuke aikata. Shaykhul Islam ya ce al arham wal amwal idza kanat bi yadi man yasta'inu bi halil akhirah fa ni'ma shay'u hiya. Da yawa waɗanda suka yi da'awar ilimi a baya ko malinta sun yi wa irin waɗannan ayoyi gurguwar fahimta, amma ba muna nufin wai malamai mu hakikai ta batu ba, waɗanda muna malam musamman kafin bayyana shehul Islami. Wallahi mutum sai a dinga zuga shi ana malam malam, wali wali, ya ƙi ci ya ƙi sha, ga dama ana ta zuga shi, ana masa ƙaryar walitta, ya ƙi cin mai kyau, ya ƙi shan mai kyau, ya gani cewar wannan abin shine walaya. Ba haka take ba. In Allah ya baka dama, ya baka arziki, a gani a jikinka, a gani a gidanka, a gani a 'ya'yanka, a gani a 'yan uwanka, a gani a al'ummarka. Haka karatu yake. Da mutane ai cikin ƙazanta suke, su kwarkwata, su makero, su waye, wai duk ƙana'a. Allah ya ce ba haka abin yake ba. Aka kawo fahimta, aka wadakar da mutane abin da shari'a ta hana ka ce za ka ji daɗin rayuwa da haramu. An gane ko? A ce za ka kallafa wa kanka ƙarya, dole sai ka yi arziki, sai ka yi kuɗi, ko da ha maza ha mata, wannan shari'a ta hana ka. Amma idan Allah ya wadata ka, to a ga wannan ni'ima. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Shi yasa wannan sura ta tattaro abubuwa da yawa. Anan Shehul Islami ya ce wato abin da ake nufi, iza kanat ita, wato idan dukiya, wal amwalu iza kanat bi yadi man yasta'inu bi halil akhirah fa ni'ma shay'u hiya. Malan, ka zama buluniya. In ka zama buluniya, in dai dukiyar ta zama na neman lahira, ai ba a gane zahidu sai duniya ta zo. Haka malamai suka ce, ai ba za a gane mutum mai gudun duniya ba ne, mai takatsantsan ne. Yau ba ka da kokobo, ala gafata malam, ka ce wai gudun duniya bai su zo ba ne tuku, sai a bari sai sun zo. Sai a bari sai sun zo tukuna. Mutum ne aka kulle shi a cikin ɗaki tun safe, ba ma azumi yake ba, tun ƙarfe 6 na safe aka kulle shi a ɗaki, ba a buɗe shi ba sai ƙarfe 6 na yamma ko ƙarfe 10 na dare ko 12. Bai ci ba, bai sha ba, ya fito yana kai wallahi na yi haƙuri da yunwa. Alaga ba wani haƙuri da yunwa, tilas ce, ba haƙuri ba ji ba shi. Wanda zai gaya mana ya yi haƙuri, wanda aka sa shi a wannan ɗaki tun ƙarfe 6 safe, ba buɗe shi ba sai ƙarfe 12 dare, amma ga abinci mafi kala kalar da ya fi so, kuma aka ce ba nasa ba ne, kuma ya san ma in ya cin ba za a yi masa wani abu, amma dai ba nasa ba ne. To wannan in ya fito ya ce wallahi na yi haƙuri da yunwa, sai mu ce gaskiya ne. Saboda haka talaka fitik ya zo ya ce ai yana gudun duniya, shi wannan duniya ma ƙyale ta wallahi. Sai kai ta wani bawan Allah wai yana aikin banki wani lokaci can baya, ya je garari ma aka koras, wai sai ya zo zai raina mu hankali, wai mai hukuncin aikin banki ne? Ni ina ganin ma ba bai halatta ba kala. Sai daga baya na gano korarsa aka nace a malam an dai kore ka kawai. Mu ba ya mana irin wannan wayan da Qur'an cikin har ga wurin lalace. Qur'anin nan tun da ƙarancin shekaru mafi karanci muka fahimci wasu abubuwa a ciki. Saboda haka ita shi zuhudu ba a ganewa mutum mai gudun duniya ne in ba bai samu duniya ba. Ba a ganewa mutum wai mai kyauta ne in bai samu abin kyautar ba. Wannan shine wato abin da Shehul Islami yake gaya mana a nan, cewa idan dukiya ta zo hannun mutumin kirki, yake aikin kirki, ya sadaka, ya kyauta, ya taimaka bayan Allah, fa ni'ma shay'u hiya, madalla da ita.
An gane yayi madalla da ita. Malamai da suka samu kuɗaɗe yanzu, ala sabil misali mu a nan Kano ko a Najeriya, aka ɗauki Khalifa Ishaqa Rabi, yanda ya zama muluniya mai kuɗi, amma kullum a sallar tajidi shi yake ja, kullum sallar dare ya sauke Qur'ani. Kai, wannan da yayi ƙoƙari. Wani da ka gan shi a sahun gaba, ala gafarta malam, yana zuwa haye jira liman, karewa ta yi, kare mar ta yi. Kullum ka gan shi da ɗan carbinsa, munafikin carbi mara alamu, kwas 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 da taware ya gudu daga sahun gaba, bai sake dawowa, za ka sake ganin sa. Kaga shi kenan wanda ya samu aka ga yana hidimtawa, to madalla da irin wannan dukiya. Musulunci ba ya kyamata dukiya, kuma za mu ga Annabi Ibrahim a nan gaba, tunda sura ta kama gana Annabi Ibrahim. A cikin annabawa manzanni ulul azam babu buluniya irin Annabi Ibrahim. Buluniya da irin Annabi Ibrahim ba a samu ba a cikin annabawa kaf. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya zama wannan, ya ce ya fi son ya ce gobe ya nema. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Amma buluniya kam sai Annabi Ibrahim, za mu zo kansa. Wanda da ka zo ka ce assalamu alaikum ga bako, sai ce amma alaikum salam, kafin kai kama farfaro da waye ya je yayin kasa ya bankare masa, ka ci iya cinka bajini fa. Haka Annabi Ibrahim yake. Na fata fahimta. Mu almajiran Shehul Islami ne fa, ya kamata ka san daga inda muka fito. Yawa, ai zai ga malam ba ruwanka da duniya, malam ka zo ka gidadantar da ni, kawo ta ko kuwa? Yawa, ai malam, ai kuma Allah ne, ba ruwanka da duniya, ai wallahi kai mutumin kirki, ba ruwansu gai. Duk wannan ajiye, ba wannan yayin ake. Yawa, an wuce wannan, kakkare na mana hankali. Yawa, wannan kun gane karatun nan? Sai da abin da Shehul Islam ya fara. Wa amma idza halat bayna al-abdi wa bayna rabbih fa bisa shawhiya. Amma idan dukiya ta samu ga mutum kuma ta hana shi ibada, to tur da irin wannan dukiya. To shi ma fa talaucin haka yake. Talauci ya hana ka sakat, ba nutsuwa, ya hana ka sakat kinko, tur da irin wannan talauci. A kware da gaske, ai wani an ce ai talauci da wani ce kai ko tsaya a cikin sunan Allah, tun daga Allahu Ar-Rahman har zuwa Asabur, wallahi babu al-Faqiru. Ko akwai sunan Allah al-Faqiru? Ai wannan su antumul fuqara ila Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Wannan shine, an gane? Yawa, shi da Shehul Islam yake da wayar da kan mutane. A lokacin da Shehul Islam ya zo Najeriya, malamai su fahimci ma ana rayuwa a sa mai kyau, a ci mai kyau, a shayar mai kyau, a yi wadata. In yi lacca, ya yi lacca, ya yi gyatsa, sai ka ji malamai sai la ilaha illallah, kaga ya ci ya ƙoshi. Su ba babu da suke tunani wai karatu ba samuwa sai an sha yunwa. Ba haka ba. Yawa, ba ta kashibi kenan. Yawa, har ma jiran Shehu Islam da ga miki aka rahimahullah. Allah ya saka masa da alheri. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa inna ma yanzuru ila qulubikum. Shehul Islam sai ka wannan. Shi Allah zuciya yake dubawa. Duk takashufin ka cikin dauɗa ka sa dan kwara, kana da dama fa tafiya kaman baka taka ƙasa ba, kai taka ƙasa. Kake mana munafunci. Taka ƙasa. Yawa, Allah zuciyarka zai duba. Shine wa a'malikum ila qulubikum wa a'malikum. Hadisi ne wanda Imam Muslim ne ya rawaice shi a cikin sahihin littafin nan nasa. Yaya nassin hadisin? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Cewa Allah tabaraka wa ta'ala ba jikinku yake dubawa ba, ba jikinku yake dubawa ba, ko dukiyoyinku, a'a, zuciya yake dubawa. Yaya dukiyar take a gurinka? Dukiyarka a zuciyarka take? Shehu Tijjani yana dukiya muke so amma a tafin hannu, ba a zuciya ba. Kar ka roƙi dukiya a zuciya, ka roƙi dukiya a tafin hannu. In ta zo kawai ta tafi. A baya can ayi wa al'umman manzon Allah hidima. To Allah ya sa haka kuwa. Wannan hadisi a cikin Sahih Muslim yake, a cikin Kitabul Birri was Sila wal Adabi, wato littafin na akan maganar biyayya da sadar da zumunta da ladabi. A cikin wannan babi mun juya babin nan na haramcin zaluntar musulmai Da taɓar da shi da wulaƙanta shi da zubar da jininsa ko keta masa mutuncinsa ko ɓarnatar da dukiyarsa. Hadisin hadisi ne mai lamba ta 4651, ya riga ya gabata tun a cikin darasi na 18 da darasi na 26 da darasi na 29 da darasi na 34 da darasi na 41. Tun a baya an kawo wannan. Shine wato a duniya. Shehul Islam ya ci gaba da cewa ita fa duniya da kake ganin ta wai ba a bakyama bace, madiyatul akhirati lirrajuli. Na'am, wato abin hawa ne na dan adam dan ya je ma lahira din as-salihi, na mutumin kirki. Fali hada warada, haka ya zo, ni'mal malu salihu, madalla da dukiya ta kirki, biyadin rajulin salihu, wadda ta zo a hannun mutumin arziki. Allah ya mana dukiya ta arziki ta zo hannun mutanen arziki su ga yadda ake harkar arziki. In ji maza Allah. Allah ya mana haka alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A duniya masajidu auliya illa, ita duniya masallacin waliyan Allah ce, kuma ita duniya kasuwa ce ta waliyan Allah. Ittajaru, suna yin kasuwanci ciki har suka samu riba da samun aljanna. Wattahaduha masjidan, sun riƙe ta masallaci. Wa wasalu hatta wasalu ila ridwanillah, har suka sadu zuwa rahmar Allah. Yanzu misali, idan mutumin ya kaddara a watan azumi yake aiko, a ce manzo Allah ya ce duk mutumin da ya shayar da mai azumi, ya ciyar da shi, to za a ba shi irin ladan da aka ba mai azumi. Kai kayi azumin Ramadana kuma kana da abin da zaka bai mutum 10 suka ci, Allah zai baka lada, bai ba fa nasu ɗiba ba, adadin ladan azumin mutum 10. To yayin mutum 100 kai ka shayar, yayin mutum 1000 ka shayar, kaga dukiya ta yi amfani kenan. Ai shi yasa hatta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu kuɗi daban suke a gaban annabi. Sayyidina Usman da kake ji muluniya ne, ya yi hidima a janabin manzan Allah har manzan Allah ya ce ba abin da zai sake cutar Sayyidina Usman a yanzu. Ma darra Usman ba da yau. Sayyidina Usman ya je duk abin da zai, ba abin da zai sake cutarsa. Sahabbai talakawa ai sun taɓa yin zanga-zanga da talaucin ya kai ya kawo. Ko ba hadisi makaranta ba? Zahaba ahlud du anna nasan min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Qala: aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? Fa inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa, haythu wa amru bil ma'ruf sadaqa wa nahy anil munkar sadaqa wa fi bid'i ahadikum sadaqa. Qalu: ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakun lahu fi ajrun? Qala: aw laysa law ja'alaha fi law wada'a fil haram kana alayhi wuzrun? Wa kadhalika la wada'a fil halal kana lahu ajr. Wato malmunin hadisin, talakawa ne daga cikin sahabbai sai kawai manzo Allah kana lalle masu kuɗi fa sun tafi da lada da yawa, gara ƙasar da suke ɗiba ba irin tamu bace, domin suna sallah a yanda muke sallah, suna yin azumi kamar yadda muke, amma suna yin sadaka da ranar dukiyarsu. Sai annabi ce to ai Allah ya ba ku abin da za ku sadaka, in ku samu kuɗin da za ku sadaka ba, tasbihi sadaka, tahmidi sadaka, takbiri sadaka, tahlili sadaka, umarni da kyawun aiki sadaka, hani ga mummunan aiki sadaka, kai ɗauke kazanta da kan hanya sadaka, hatta tarawa da iyalai sadaka. Suka ce a to har wanne ce a to ai da a cikin haramun ku sata laifi za a samu ku, saboda haka kun sata a cikin halali alhairi za a sa muku da lada. To da ƙarshe kuma bayan duk sun ji wannan sun je sun ci gaba da tasbihin, masu kuɗin sai suka kyalla ido suka samu damar yin tasbihi. To ya ci ya koshi ya nutsu kuma sai ya tasbihin ma wata kila fi karɓuwa. Sai ga masu kuɗi sun ji wannan sai suka sake komawa gurin manzala suka ce ya Rasulullahi, ka ga fa masu kuɗin nan fa sun ji fa bayan muna sallah suna sallah ka ba mu tasbihan nan, kuma yanzu ma wai tasbihin ma duk da su ake ji. Zalika fadlullahi kai yuti mai yasha. Falala Allah ce wannan, falalar Allah ce. To shine abin da Shehul Islam yake gaya mana cewa ita duniya ba wai gudunta ake ba, wanda ya ce yana gudun duniya ya tsaya tukuna, a cikinta ake samun Allah. Wa man lam yattakhizha kazalika fa hiya aduwwa. Amma idan mutum ya nemi duniya ba dan taimakawa addinin Allah ba, ba dan neman lahira ba, ba dan neman yardar Allah ba, to ta zama makiyarsa. To wannan ne ba a so, kada duniya ta zama makiyarka. Allah ya kare mu. Shine.
Yanbaghi li kulli man yadda al-ilma an yakuna thaqifan jiddan hadariyan. Nake cewa a nan ya kamata ga duk wanda yake da ilimi ya tsaya kalli irin wannan karatuttuka, mutum ya zama wayayye, hadari, watsakakke, an gane ai, kuma mai hankali kai yisan, wato mai zurfin hankali. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Akan magana cewa kada mutum ya yi muwalatin soyayya ta tura asararansa cikin kafirai, makiya Allah, makiya manzan Allah, sai mu ƙara ma a yanzu makiya bayin Allah. An gane yayi? To kada ya zama na an yi haka. Sai Allah ya ce bari mu gaya muku, kad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. A rayuwar Annabi Ibrahim alayhi salam, Khalilullah, ga abun koyi nan a cikin halinsa. To bayan magana Annabi Ibrahim kuma sai Allah ya mana shakundum a cikin suratul Ahzab: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce ku kalli rayuwar Annabi Ibrahim, kad kana lakum iswa, akwai babban abun koyi, hasanatun kyakkyawa, fi Ibrahim a rayuwarsa. Allakata daitum bi Ibrahim, mai yasa ba za ku koyi da Annabi Ibrahim ba? Annabin Allah ne kuma mai kishi a Allah, domin ya nuna kishi a Allah da shi da jama'arsa. Me ya faɗa? Wallazina ma'ahu, tare da mutanensa. Iz qalu liqaumihim, tuna lokacin da suka gaya wa mutanensu, mu wato sun samu mutanensu wanda sun kafirce Allah, suka ce inna bura'a'u minkum, tunda kun saba wa Allah, ba ku ba Allah, to mu ma ba ku ba mu. Inna bura'a'u minkum, ba mu ba ku, mun yi kuɓuta, ba mu ba abin da kuke. Wa mimma ta'buduna, ba mu ba abin da kuke bautawa. Haka za sarraha Ibrahimu liqaumihi, haka Annabi Ibrahim ya bayyana wa mutanen da ya rayu a cikin su da suke bautawa gumaka, annahu bari'un min kufrihim, shi ba ruwansa da kafircinsu. Wato duk abin da kuke bautawa wato ba Allah ba, min dunillahi, kafarna bikum, mun kafirce muku, ba mu ba ku, an karna ku, mun yi inkarin aikin da kuke. Kuma ku sani idan ba zuwa kuka yi aikin da muke ba, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, gaba ta kiyayya ta bayyana tsakaninmu da ku, wal bughada'u, da kiyayya, gaba da kiyayya, abadan, har abada. Nu'adi ku, zami a gaba da ku, abadan, har abada, ma dumtum kuffaran, matuƙar ku kafirai ne. Halla fa'altum ka Ibrahim da qaumihi, ku sahabban manzo Allah da waɗanda suke so su yi alaƙa da waɗanda su kafirai suke, to me yasa ba za su koyi da wannan ba? Ai Annabi Ibrahim ya ce sun yi baran-baran da waɗannan kafiran, hatta tu'minu billah, har sai in kun yi imani da Allah wahdahu, shi kadai. Wato iktadu bi Ibrahim fi kulli shay'in, ku koyi da Annabi Ibrahim, illa qawla Ibrahim, inda aka ce kar ku koyi da Annabi Ibrahim a lokacin da ɗan uwan babansa, wai zai kala Ibrahim li abihi Azara. Wasu suna cewa mahaifin Annabi Ibrahim ne, amma Alqur'ani ya nuna Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, saboda cewa li abihi, ga babansa Azara. Saboda fahimtar zance, duk lokacin da ka samu yaro a ƙofar gida, kaddara babban gida ne, sunan babansa Awwalu, sunan kanan babansa Sani, sunan kanan babansa Salisu, sunan ɗaya kanan babansa Rabi'u, sunan ɗaya kanan babansa Khamisu.
Kana zuwa sai ka ce da yaron, kai kira mun babanka. Wa zai kirawo? Mahaifinsa. An gane ko? Mahaifinsa zai kirawo. Amma idan ba wannan mahaifin da ya haife shi zaka ce kirawo mun babanka Salisu, kaga ka ambata kenan. Sai Alqur'ani da mace ai wai su kale Ibrahim li abihi, sai ya ce wa Azara, sai Allah ya ambaci Azara. Yasa malamai suka fahimci cewa ba shine mahaifin Annabi Ibrahim. To amma duk da haka Annabi Ibrahim ya girmama shi a matsayinsa na babansa, yana kiransa zuwa ya musulunta, har ma yana cewa zai nema masa gafara, har ma ya mutu amma nema masa gafara ke. To sai Allah ya ce to idan kafiri ya mutu a cikin kafirci ba za ka ce Allah ya masa gafara ba, ba za ka ce Allah ya masa gafara ba. Shine illa qaula Ibrahima, ba za ku koyi da Annabi Ibrahim banda faɗin sa li abihi ga babansa, la astaghfiranna laka, cewa zan nema ma gafara. Kaga ya riga ya mutu kenan. Haza la taqtudu bihi fihi, in wannan ne ba za ku ce za ku nema wa iyayenku kafirai gafara ba bayan sun mutu. To Allah ma mun gode, mu iyayen nan ma ba kafirai ba ne. Allah mun gode. Al istighfaru lil kuffari, shi istighfari ga kafirai, la tusluku fihi sabila Ibrahim, nan ba za ku yi ba. Amma Annabi Ibrahim ya gaya wa wannan ɗan uwan mahaifin nasa, wa ma amliku laka min Allah min shay'in, ba ni da ikon yi wa Allah dole. Shine wa ma amliku din min Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay'in, ba ni da mallaka komai daga Allah sai abin da Allah ya so. Yace rabbana alayka tawakkalna, Allah gare ka muka dogara. Wannan ku koyi da wannan ita ma. Wa ilayka anabana, Allah gare ka muka koma. Wa ilaykal masiru, Allah makoma ta tabbata gare ka. Cikin koyi da Annabi Ibrahim mun ji maganar duk wanda ya zo da abin da yake saɓanin gaskiya, saɓanin bin Allah da manzon Allah, ana kaucewa, ba za a koyi da shi a wannan ba. To akwai koyi ga Annabi Ibrahim wajen saukar baƙi kamar yadda muka faɗa. Akwai koyi da Annabi Ibrahim a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dukiya. Annabi Ibrahim kamar yadda muka faɗa, babu wani annabi mai yawan dabbobi da Allah ya bashi irin Annabi Ibrahim. An ce karnukan sa kaɗai na kiwon wanda suke masa kiwon shanu da raƙuma, karnukansa sun fi 100,000. Kuma a cikin karnukan da yake tare da su kowanne ɗaura musu gwalagwalai yake yi. Kamar yadda ka san ana yau kare rataye, ka san ɗan farauta yana yau kare rataye na ƙararrawa haka ko wani guru haka ana rataya wa kare. To shi gwalagwalai yake ɗaura musu. Ake tambaya Annabi Ibrahim, ya kake ɗora wa kare gwalagwalai? Yace so nake nuna wa Allah wannan dukiyar ba damuna ce ba. Kuma a inda ya je ya kwana da dabbobinsa, in ya warware waɗannan awarwaro na gwalagwalai ya bar su kawai, sai dai wasu su ɗiba. Allah ya gaya mana lokacin da mala'ika Jibril da Mika'il suka zo, kafin su ja wani lokaci ya kawo musu gasasshen ɗansa, wato ɗan maraƙi. To a nan koyi da Annabi Ibrahim wajen kyautarsa, Annabi Ibrahim alayhi salam wajen kyautarsa, to nan ma tana ciki. Yace wato wajen kyautarsa kenan, wato ya ce rabbana wa ilaikal masir, Allah gare ka muke komawa. Haza kullum min qawli Ibrahim allazi yanbaghi an tattakhizuhu fihi uswa. Waɗannan maganganu ne na Annabi Ibrahim da Allah ya hakaito, kuma ya kamata ku yi kyakkyawan koyi cikin rayuwar Annabi Ibrahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim shi gaba da roƙon Allah, rabbana ya Ubangiji, la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Allah kada ka sanya mu mu zama fitina ga kafirai. Eh, Allah kar ka sanya mu zama fitina ga kafirai. Wato a nan ana nufin kada musulmai su fitini kafirai wajen su fi ƙarfin su har kafiran dole su sallama musu, ba haka ake nufi. Ma'ana Allah kar ka sanya mu zama fitina ga kafirai kamar yaya? Sai ce la tazharuhum alaina, Allah kar ka dora su akan mu, fa yazunnu, sai su zaton annahum alal haqi, su ne da gaskiya. Duk lokacin da aka buga wato fada da kafirai da musulmai sun shiga masallaci, su musulmai sun yi sallah, sun yi azumi na roƙon Allah, amma an fita yaƙin, Sai kafiran suka fi ƙarfin musulmai. To kaga babu ranar su dawo za su ce addinin su ne gaskiya. Ko kuwa an fassara cewa kar Allah kar ka sanya mu zama fitina ga kafirai, shi musulman ya zama na ya koma aikin banza yake da baragada da barna, har kafiran su ce to ai ga irin halin na haka halin musuluncin yake. An gane wannan ma'anar aiko? Yanzu misali al'ummar musulmai ai da yawa za ka ga ƙasar da ba ta musulmai ba, amma suna aiki na cika lokaci, na taimakon juna, na kiyaye doka a ƙasar musulunci, kuma wasu ga musuluncin amma ba halin musulunci. To nan ma Allah kada ka sanya mu zama fitina ga kafirai, su dinga ganin mu ɓarnan mu mata jawo da mu suke kafa hujja, haka ne musulunci? Allah kaka sa haka. Karatun ya fito aiko? Yawa, shi sa a shari'a in za a fita roƙon ruwa tun a littattafan fiƙihu, abin da shari'a ta ce in an yi fari, in za a fita roƙon ruwa a fitar da musulmai, rana ɗaya ake fita da musulmai da kafirai da kiristoci da Yahudawa da 'yan iskan gari, rana ɗaya ake fita. Haka yake a cikin doka, a cikin karatun fiƙihu. Gaba ɗaya ake fita, ba a so limamai, alarammomi, zakirai su fita roƙon ruwa gobe, karuwai 'yan iska 'yan dole su fita. In Allah ya ga dama ran da malam ya fita da shehannai da alarammomi suka fita sai a ƙi ruwan. Ran da karuwan suka fita Allah ya saka to ka gani? Ai gara ma iskancin jiya jiyan nan liman suka fita aka ƙi ruwan. Ko ba haka ba ne? To kaga sai ya zama fitina kenan. Ko a ce musulmai su fita yau, kiristoci su fita gobe. Allah ba shi da aikin dole. Musulman sai su fita su duk abin da za su yi, an soke Qur'ani, an yi azumi, an yi komai, a fita ba ruwan. Ran da kiristoci suka fita sai a yi ruwan. Sai ka ji John yana cewa da Allah dama ai mun gaya muku nasu ba gaskiya ba ne. To shine Allah kar ka sanya mu fitina ga mutanen da suke kafirai. Shine waghfir lana rabbana, Allah ka gafarta mana, innaka antal azizul hakim. Allah kai ne mabuwayi gwani fi mulkika wa sun'ika, cikin mulkinka da kuma aikinka ya Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Annabi Ibrahim alayhi salam da mutanen da suka yi imani da shi, lalle kyakkyawan koyi ya tabbata a cikin rayuwarsu. Laqad kana lakum ya ummata Muhammadin, ya ku al'umman manzon Allah, iswatun hasanatun, kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku a cikin rayuwar Annabi Ibrahim. Shine laqad kana lakum fihim, cikin Annabi Ibrahim da mutanensa wanda suka sallama masa, iswatun hasana ta tabbata gare ku liman kana yarjullah, amma ga wanda yake sa ran sakamakon Allah, wal yawmal akhir, yake sa ran sakamako a ranar lahira, ya zunna sawaba, wanda yake sa ran lada, wal iqaba, kuma yake tsoron azaba. Wa man yatawalla, wanda duk ya juya baya a cikin abin da muka kirawo shi yayi, fa inna Allah huwal ghaniyul hamid. Allah ba ba talaka ba ne, Allah wadatacce ne. Da kaji an ce ka zo ka yi aikin kirki, in kai aikin kirkin kai zai amfana. Hadithul qudsi ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala ataka qalbi rajulin wahid ma za da zalika fi mulki shay'a. Haka Allah ya faɗa, ya ku bayina da mutane da farko da mutane da aljanu, za su kowa zai zama na kirki, wannan bai ƙara min komai ba. To saboda haka wanda duk ya juya baya, to shi Allah ya wadata, hula ganiyu, ya wadata an khalqihi, daga halittarsa. Allah baya neman komai a gurin kowa, kowa ne yake neman komai a gurin Allah. Alhamidu, Allah abun godiya ne, li ahli da'ati, ga ma'abota biyayyarsa. Ina gani lokaci yana kallon mu ƙwarai da gaske. Wannan aya ta gobe da za mu dora, Allah zai gaya mana ne ko da waɗanda suke ƴan uwan mutum kafirai ne ko fasikai ne, Allah yakan iya juya wannan kafircin ya dawo musulunci. Kuma Allah ya yi wa sahabbai irin wannan baiwa, hatta Abu Sufyan da suka dinga fafatawa da lamarin da manzon Allah, sai ƙarshe sai ga Abu Sufyan ya musulunta.
Hatta Hindu da ta yi barna, ta sa aka yi barna a ranar Badar, sai ga ta musulunta a gaban manzon Allah. Amma sai gobe za a ji insha Allah. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Yan uwa da suke zuwa na nesa da kusa, maza da mata, yara da manya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Waɗanda suke bibiyar waɗannan karatuka ta hanyoyi daban-daban na isar da saƙon manzo Allah, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.